Assalamu alaikum 'yan uwa, wannan ne farkon shigar ku channel kin ga namu mai suna Jamilu Mamidu TV. Ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun saki kanun labaran mu kai tsaye ku gane su ba ɓata lokaci ba.
Tabbatar da zaman lahiya mai ɗorewa a yankin jihar Diffa da kuma samar ma da al'umma yankin farfaɗo da tattalin arzikinsu da niyyar kyautata halin rayuwarsu. Inda kamar yadda kuka sani, yau da watanni 9 kenan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Mohamed Bazoum ya ziyarci jihar ta Diffa domin ƙara ma al'ummar yankin ƙarfin gwiwa da kuma tabbatar ma duniya dawowar kwanciyar hankali da zaman lahiya a yankin. Abin da ya ba da dama ga mata da matasan yankin da su sake kimtsa kansu domin farfadowa ko kafa wasu ƙungiyoyi na taimakon kai da kai. Dangance da haka, abokan arzikin Nijar masu hannu da shuni suka zuba waɗannan kuɗaɗe da gaugawa domin ƙarfafa tsarin tabbatar da mutanen nan su 270,000, kamar yadda magatakardan ofishin ministan kyautata makomar ɗiya mata ya bayyana a cikin jawabinsa yayin karɓar wannan tallafi.
Daga nasu ɓangare, ministan ilimi Dr. Rabiu Usman ya kammala ziyarar aikin da ya kai a cikin jihar Tawa, inda ya amfani da wannan dama domin karɓar wasu gidajen kwanan ɗalibai 'yan mata da aka gina a garin Mujiya cikin jihar ta Tawa. Duk da ya ƙoƙarin da shugaba Muhammad Bazoum yake yi na inganta magana ilimi a cikin ƙasar nan. Lokacin da aka yi wannan biki, ɗaya daga cikin mashawartan ministan ilimin, Yahuza Ibrahim, ya yi wa manema labarai abokan aikinmu na huskar jihar ta Tawa ƙarin bayani kamar haka.
Alheri da shugaban ƙasa wato ya yi ma, in ce wato wannan gari, wato na wannan yanki, wato na Mujiya, saboda kamar yadda muka sani, wato makaranta, musamman wato makarantar mata, tana fuskantar wato matsaloli, kamar yadda wato minista ya faɗi wato cikin jawabin da yi, wato ba yake ga gare ga kowa ba, wato kamar makarantu na mata musamman a nan ƙasar mu ta Nijar ana samun cikas, saboda mata suna cikin makaranta, musamman idan makaranta ta kasance nesa da gidajensu, wato sai uwaye su hudda su domin a yi musu aure. To sai shugaban ƙasa wato ya yi lissahi da wannan al'amari, ya ga wato ƙasa ba ta ci gaba idan mata ba su zuwa makaranta, saboda mata yau sun kashi 50 wato a cikin 100 na al'ummar Nijar. To idan fiye da kashi 50 wato ba su zuwa makaranta, kenan abu bai babu zancen ci gaba. Shi yasa wato shugaban ƙasa ya yi tunanin cewa ya kamata yanzu a yi domin a taimaka wannan makaranta na ɗiya mata wato ya ci gaba, su kasance suna samun karatu mai inganci, kuma idan suka shiga makaranta wato suna tsayawa har ƙarshe, wato inda za su samu ci gaba a cikin karatunsu. Wato shi yasa aka yi wannan tsari wato na gina makarantu, wai ko in ce gidan kwana wato na 'yan mata a cikin gundumomi da dama. Wato wannan shine kashi na biyu bayan wancan watan wato mun karɓi wato wanda aka yi a garin Kyalle, wato cikin ƙasar Gure. Wannan shine na biyu wato da aka kare, saboda kamar yadda kuka sani, wato shugaban ƙasa ya yi gurin cewa a cikin yankuna da dama, yanki wato guda 100, wato za a yi ma ire-iren wato wannan gidan kwana na 'yan makaranta mata, wato saboda dai a tallafa ma wato karatun mata. Wato shine a taƙaice wato abin da nake yin faɗi game da wato wannan ziyara da minista mai kula da wato makarantu ya kawo a cikin wannan jiha ta Tawa.
Mu karkare shirin namu na maraicen yau da waɗannan rahotanni da abokan aikinmu na jihohin Difa, Tawa da Tillabéri suka aiko mana dangane da irin yadda aka soma jarabawar ɗauka sabbin jami'an tsaro na Garde Nationale.
A jimilce dai a wannan shekara ta bana matasa 311 ne dai, wanda a cikinsu akwai ɗiya mata 12 suka karɓa kira tun da sanyin safiyar yau Laraba 23 ga wannan watan na Maris shekarar 2022 don gudanar da jarabawar gudu a matakin farko na tsarin shiga aikin jami'an tsaro na sashen Garde Nationale du Niger, wanda aikinsu shine dai tsaron ƙasa da kuma kare al'umma da nasu dukiyoyi. Shi dai wannan gudu da aka gudanar akan kilomita guda 8 zuwa ga ɗiya maza, sannan kuma kilomita 6 zuwa ga ɗiya mata a cikin mintoci 45.
A ƙarshen shi dai an samu maza 288, sannan kuma ɗiya mata tara, wanda kowannensu ya samu nashi tikiti na wucewa zuwa ga jarabawa ta biyu, wadda ita ce tambaya da amsa ta ga hanyar rubutawa da za a gudanar a nan gaba. Mu bayyana muku da cewa kuma a gurin wannan jarabawar dai a wannan safiya ta yau an samu ganin halartar magatakardar ofishin gwamnan jiha Malam Ambali Buwai da préfet département kin Difa da wakilin babban hafsan sojojin Garde Nationale du Niger, Lieutenant Colonel Abdulaziz Bala, da kuma babban hafsan Garde Nationale du Niger reshen Difa, Colonel Ladaye, waɗanda suka fito tun da sanyin safiyar yau don ƙara ƙarfin gwiwa zuwa ga matasan da ke gudanar da wannan gwaji a matakin farko na shiga aikin Garde Nationale du Niger.
Kamar cikin sauran jihohin ƙasar nan tamu, a nan jihar Tawa ma an gudanar da wannan tseren gudu ta ɗaukar jama'an tsaro na Garde Nationale. 'Yan takara su kimanin 1362 ne, daga cikinsu akwai ɗiya mata tubarkalla su guda 31. Mata za su yin gudun kilomita 6 a cikin mintuna guda 45. Maza su yi gudun kilomita 8 cikin minti 45. Gwamnan jihar Tawa Isa Musa tare da rake babbar tawaga da ke dafa mishi baya sun kasance a wurin. Bayan ya busa usur, gwamna da kapitan na Garde Nationale Ismail Siddo a cikin jawabansu ɗaya bayan ɗaya sun nuna da cewa shugaban ƙasa ne da kanshi Bazoum Mohamed ya ba da umarni kowace shekara a ɗauki matasa aikin tsaron ƙasa, kuma al'ummar ƙasar Nijar na ba ku goyon baya 100% saboda kun ɗauki niyya ne da zuciya guda na ku taimaka ma ƙasarku da kare lahiyar dukiyoyin al'umma. Bayan wannan jarabawa ta tseren gudu, akwai jarabawa a rubuce wadda za a yi, kuma mun zo ne mu ƙara muku kuzari da ƙarfin gwiwa. A ƙarshe magabatan jihar Tawa gaba ɗaya sun yi musu fatan alheri da cewa Allah ya ba da sa'a.
A nan cikin ƙasarmu ta Nijar duka gaba ɗaya aka yi kamar da wannan biki na jarabawa na yara waɗanda za su ɗauka na Garde Nationale. A yau wannan sahiya ta Laraba, gwamnan jihar Tillabéri Gujuru Duraman da shi da tawaga sun je inda lalle aka je aka kamar da wannan biki na yara matasa waɗanda za a je a ɗauka na Garde Nationale. Wannan gudu an yi shi a yau da sahiyar Laraba. A bisan babban takarda suna rubuce su guda 623, inda akwai ɗiya mata su kuma su guda 43, inda sun je sun gwada farin cikin nasu musamman da je su yi wannan gudu na ɗaukar Garde Nationale. A wajen wannan kamar da biki, gwamnan jihar Tillabéri Joru Duraman ya ɗauki mana gama da domin ya ba da mahimmancin gaisuwar shi zuwa ga yaran matasa, zuwa ga shugabanni waɗanda suka ba da ƙoƙarin zamu ca shirya wannan kwankurkin ga na Garde Nationale. Lalle ya kwatanta da cewar yara ne wanda sun gwada kuzari da ci gaba da aikin ƙasar su ta Niger. Bayan jawaban da gwamnan jihar Tillabéri, Kaftan Abdurrahman Muhammadu, shi ma Garde Nationale ne, shi ma inda ya ɗauki magana ya yi bayani kamar haka da cewar wannan aiki ne musamman da matasa suka gwada da za su yi a nan cikin ƙasar mu ta Niger. Wannan gudu an je an yi shi a cikin kwanciyar hankali. Abdurrahman, gwamnan jihar Tillabéri, ya ƙara a cikin maganar shi inda ya ba da godiyar shi musamman zuwa ga matasa, ya jawo hankalinsu da su tsaya su kwantar da hankalinsu su yi wannan gudu da aka tambaye su. Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a.
To masu kallon sauraren mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake mu fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.